A nan wannan kamfani na Ala Motor Nigeria Limited Gusau, bisa ga in ce wani abu bisa ga halin da muka ci kamar mu 'ya'yan Zamfara ko kuma in ce al'ummar jihar Zamfara. Abin da ya sa muke ƙara koyaushe mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana domin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yaular arziki a jihar mu ta Zamfara, 14 local government 19 Emirate. Mu dai 'yan kasuwa ne, kuma 'yan kasuwan motoci na jihar Zamfara, wanda duk wanda ya san mu zai kira mu car dealers.
Gaskiya ne. Gaskiya ne kai.
To amma yanayin da jihar Zamfara ta tsinci kanta yanzu, to harkar kasuwancin mota sai haƙuri.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutanen da muka hulɗa da su Kano, Kaduna, Jos, Funtuwa suna tsoron zuwa Zamfara.
Tabbas, saboda lack of security da akwai.
domin Kasuwancin da muke bisa ga harkar matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha tamu.
Gaskiya ne kai.
Yan kan lura yanzu, majority mutane a cikin jihar Zamfara sai wanda suka daure mu, especially 13 local government.
Gaskiya ne.
Ina maka misali kamar Maru local government, kamar Zurmi local government. Maru ita ce Ɗan Sadau da muke hudodin motoci da su.
Gaskiya ne.
Kamar irin Anka, Anka ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da irin Birnin Magaji da sauran local government da gare mu.
Gaskiya ne.
To ƙarshe ma dai yanzu ba maganar mota ake yi ba, yanzu ta ciki ake yi.
Gaskiya ne, Alhaji.
In ka samu gida ana abinci sau uku ga yini, sai dai ka ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Gaskiya ne kai.
In ka samu gidan da ake abinci sau biyu a yini, shi ma alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wasu sau ɗaya suka yi, wasu ma in sun ciwo gobe ba su ci. To kaga ya zama wajibi ga duk ɗan Zamfara mai kishin Zamfara ya ci gaba da yi ma Zamfara addu'a, Allah ya dawo mana da domin zaman lafiyar mu, domin kasuwancin mu ya dore.
Amin.
Domin idan an ka ce a dore da haka, to kaga mu karan kanmu mu san inda za mu Za mu tsinci kanmu cikin wani halin da har zai wuce kima abin da ake nufi.
Gaskiya za mu tsinci kanmu, gaskiya ne Alhaji. Gaskiya ne.
Kamar yadda nace, yanzu ta abinci ake yi, ta tsaro ake yi, ta zaman lahiya ake yi.
Gaskiya ne Alhaji.
Abin da ake gaya mana kwanan baya yanzu ya shigo, domin an ce idan suka gama da ƙauyuka suka ga babu wani abu, to cikin garin Gusau da kwata za shigowa. Yanzu an fara yi mana ɗauke ɗaiɗai. Wanda adda hali yana da gida Kano ko Kaduna ko Abuja, sai ya ɗauke iyalin shi. To mu da waɗanda ba su da hali, to su yaya?
Gaskiya ne Alhaji.
Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara mai ci yanzu, to Allah tawa Allah tawa girman Allah ta ƙara tashi tsaye, ta aje komi, ta tunkari matsalar tsaro ta zaman lafiya, domin mu samu kasuwancin mu shi dawo, an mu samu gindin zama
Gaskiya ne Allah taimake ka.
a cikin Gusau inda nake, da kuma su kansu wayanda a 13 local government a cikin jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
Matsalar tsaro is very very important, kuma gwamnati gurgudu tana iya kayinta, amma dai ta tashi tsaye, ta cire komi, ta aje komi, ta shiga garin Abuja, a samu masu haƙoƙin wannan abu, ta ƙara koka musu halin da muke ciki, domin ya kamata mu mu ci wani abu, don mu ayyuhan Zamfara ne, kuma Zamfara cikin Gusau.
Gaskiya ne.
Faɗa cewa ina roƙon Allah subhanahu ta'ala shi kawo mana domin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yaular arziki a jihar mu ta Zamfara, wata local government 19 Emirate da kuma ƙasar mu Najeriya. Saboda ƙasar mu ta Najeriya yanzu, mu especially a arewa maso yamma, kuma in ce jiha ta Zamfara, 14 local government 19 Emirate, suna cikin wani hali daban-daban. Akwai hali na tsadar rayuwa, akwai hali na rashin tsaro, sannan akwai hali yadda za ka ga mutanen karkara suna yawo a cikin birnin jiha. Akwai yaran da ko magana ma ba su yi, suna neman abin da za su ci. Za ka tsinci wani tun da sahi har zuwa rana, yaro wanda ko magana bai yi, bai karya ba, ko bai sai da zai yi ba, shi da uwarshi da waɗanda suka yi gidan hijira a karkararsu. Abin da ya sa ba zan gwaje su ba, duk abin da haka ire-ire mu mai magana, to abin nan ya ɓaci. Mu ba muna magana akan mu ba ne. Mu gaskiyar magana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bai da ta juya, bai da ta faci, tsakanin Allah ba mu rasa abin da za mu yi, kuma Allah zai taimake mu mu yi ci uku ga yini. Akwai wanda zai ci biyu, akwai mai ci ɗaya, akwai wanda kuma ke kwana da yawa a nan cikin jihar Zamfara. Kuma faɗin gaskiya zama wani abu, kamar yadda nake faɗa kwanan baya, Ina magana ne a matsayin ɗan kasuwa a jihar Zamfara. Shugabannin jihar Zamfara na kowane angle, na kowane hauji, a cire siyasa a aje ta daban har lokaci yayi, a dawo a taimaki al'ummar jihar Zamfara, more especially mutanen karkara. Banda tsadar rayuwa, yanzu hankali na ya ƙara tashi bisa ga dama ana faɗi a tahi tsaye abubuwan da ke shama mutanen karkara kai na rashin tsaro. To gashi ya shigo cikin garin Gusau headquarter, wanda yake kowa ya sani, ya san abin da ya faru ga wasu manyan mutane, kuma an fara mana ɗauki ɗaiɗaya ne kana da su. Kamar da faɗa kwanan baya, wasu masu hannu da shuni suna kwashe iyalinsu da kowa, wasu koma Abuja, wasu Kaduna, wasu Kano, wasu ma Zaria. Don haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, muna roƙo ga kokon barin duk wanda adda haƙƙin matsalar tsaro da tsadar rayuwa a jihar Zamfara, to su tashi tsaye su nemi ganawa da mutane kwara uku zuwa huɗu har zuwa biyar. Na farko, su nemi ganawa da masu hannu, masu ruwa da tsaki akan matsalar tsaron Najeriya domin su taimaki jihar Zamfara. Na biyu, su yi tara-tara da shugabannin jihar Zamfara don ajiya isko shugaban ƙasarmu na Najeriya, tsohon gwamnan Lagos, distinguished Senator Ahmad Bola Asiwaju Tinubu, domin ya taimaki jihar Zamfara. Ina magana ne akan ta ɓaci kuma kayan mu.